Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Hatsabiban Sadaukai, ci gaban littafin Zubar da Jini. Littafi na ɗaya na marubuci Muhammad Habibullah Kabara, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. To jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zaran mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko ma wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. An bar ku lafiya. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Zubar da Jini, littafi na tara. Sarauniya Suzaila ta dubi Gimbiya Malfuza ta ce, "Lallai na yarda cewa ke yarinya ce, baki san menene mulki ba. To ina so ki sani, babu abin da mutum baya iya yi in dai yana da sarauta a hannunsa. Bayan haka kin bani kunya tun da har kika nuna cewa ni ba zan iya biya miki buƙatunki ba. Ke kin san wace ce ni da kuma irin ƙarfin ikon da nake da shi." Ko da jin haka sai Malfuza ta miƙe tsaye yadda suna iya jin numfashin juna ta ce, "Ƙwarai kuwa, abin da na faɗa daidai ne, kuma wannan hukunci da kika yanke idan har baki gaggawar barinsa ba to za ki tafka babban kuskure wanda nan gaba sai ki yi nadamar aikata shi. Domin har yanzu baki san waɗannan mutane biyu ba, wato Sarki Aryan da Gimbiya Walisa. Ina tabbatar miki da cewa duk abin da kike taƙama da shi to su ma suna da su." Tana gama faɗin haka sai ta wuce ta bar Sarauniya Suzaila a tsaye tana kallon ta. To fa wannan shine abin da ya faru a birnin Dirgan. Al'amarin Yarima Walisu kuwa, lokacin da ya kama hanya ya tafi neman gawar Sadauki Hassan Albasari, sai da ya kewaye duniya a cikin abin da bai wuce mako guda ba, amma ko kaɗan bai sami ko da labarin inda gawarsa take ba. Kwatsam wata rana yana tafiya kawai sai ya ga zoben hannunsa ya yi jajir saɓanin yadda ainihin launinsa yake. Ko da ganin wannan al'amari sai ya bushe dariya ce, "Tun da har ban sami ganin Hassan Albasari ba, ai hakan ba wani abu bane ba, domin komai ƙanƙantar maƙiyi ba a raina shi." Ba komai ya gani ya face hoton Gimbiya Walisa. Tun daga lokacin da ta baro birnin Shawana har zuwa sanda ta kwanta bacci ba ta sani ba dokinta ya ɗauke ta ya kai ta can birnin Dirgan. Ko da gama ganin wannan al'amari sai ya bushe dariya ce, "Amma wannan yarinyar ta yaudari kanta, yanzu da wannan ɗan guntun ƙarfin sihirin nata za ta ce za ta iya hana ni abin da na ga dama. Tabbas kin tafka babban kuskure a rayuwarki, amma kuma babu abin da nake so a rayuwata kamar maƙiyi, don haka ba zan bari Sarauniya Suzaila ta sami nasara a kanki ba. Dole ne yau na cika alƙawarin da na ɗaukar wa kaina, na fara fita farautar rayuka tun da har Walisa ta sami lafiya. Kuma dole ne na farkar da ita daga wannan baccin da take. Ina so da idanunta ta dinga ganin jini yana fallatsi a sama." Yana gama faɗin haka sai take rintsa idanunsa ya fara karanta waɗansu lasiman tsafi masu ƙarfin gaske. Faruwan hakan ke da wuya sai take wani farin haske ya fita daga cikin idanunsa ya tashi sama, sannan ya tarwatse a cikin iska kamar bai taɓa wanzuwa ba. Cikin daƙiƙu kaɗan wannan haske ya isa birnin Dirgan, kai tsaye ya wuce zuwa cikin gidan kurkuku har cikin ɗakin da aka tsare Gimbiya Walisa. Ko da zuwan hasken sai take shiga cikin ƙirjinta ya kewaya duk cikin jikinta. Firgigit Gimbiya Walisa ta farka daga baccin da take a firgice. Kawai sai ganta ta yi a cikin kurkuku ɗaure cikin murtuƙa murtuƙan sarƙoƙi, kuma ba ta san sanda ta zo wannan kurkukun ba. Ai kuwa nan take ta ƙarƙare ta kurara uban ihu, sannan ta fara ƙoƙarin kwance sarƙoƙin da ke jikinta. Cikin mamaki sai ta ji kamar an zare mata dukkan jijiyoyin jikinta, ta ji hatta hannunta ba za ta iya ɗaga shi ba. Ko da ganin haka sai ta fara ƙoƙarin amfani da ƙarfin sihirinta domin ta tsinka sarƙoƙin da shi, amma nan ma sai ta ji kamar an ɗaure harshenta, domin ɗaga shi ma ta kasa bare ta furta kalaman tsafi guda ɗaya. Daga nan wannan al'amari sai nan take wata ƙwallar takaici ta zubo mata, kuma ta fara da na sanin baccin da ya sace ta a kan dokinta, domin ta tabbata shine silar zuwanta wannan kurkuku. Babban abin da ya fi damunta shine rashin sanin inda take da kuma wanda ya kawo ta wannan wuri. Tana cikin wannan hali ne kawai sai ta ga wani irin farin haske ya ratso cikin gidan ɗakin da take ciki ya shigo cikinsa. Take fuskar ɗan uwanta Yarima Walis ta bayyana a cikin hasken, yana ƙyaƙyata dariyar mugunta, kuma daga hatta sautin dariyar tasa tana ji baya iya ganin hotonsa take gani ba. Amma duk ragowar hadawan da suke cikin kurkukun da sauran fursunoni ba sa ganin fuskarsa kuma ba sa jin wannan dariyar da yake faruwa, bare ma su san abin da yake faruwa. Daga can sai Yarima Walisu ya murtuƙe fuskarsa kamar wanda aka turo masa da saƙon mutuwa. Take daka wa Walisa tsawa ya ce, "Yanzu ke ban da rashin kunya irin taki ta wannan ɗan guntun da wannan ɗan Guntun sihirin naki kike tunanin za ki iya tunkara ta? Ke wace ce kuma wane mataki kika taka a tarihin rayuwarki? Ni kuwa ni ne hatsabibin kuma tantirin boka wanda ba a taɓa samun kamar sa ba fiye da shekaru 2000 baya. Ni ne wanda ya gagari manyan sadaukai da manyan bokaye. Sai da ta kai har bauta mini suke domin ni buwayar sadaukai ne. Ni ne wanda ganinsa ya fi ganin mutuwa muraran a gaba tashin hankali. To ke kuma ta ya kike tsammanin za ki iya samun galaba a kaina bayan yanzu haka kin faɗa tarkon wata ƙanƙanuwar sarauniya? Kafin ya gama faɗin hakan, tuni ta yi sauri ta tare bakinsa ta ce, ƙarya kake yi, kamar yadda kake faɗa cewa ka ga zamani mai yawa, to hakan ba shi ba ne zai nuna maka cewa kai dawwamamme ba ne ba. Kuskuren da kake tafkawa a rayuwarka shine na cewa babu hatsabibin sadauki kamar ka. Hakan ne ma ya sa a baya Hassan al-Basri ya sami galaba a kanka. Bayan haka ina shawartar ka da ka gaggauta fita daga jikin ɗan uwana. Kafin ta gama faɗar haka, tuni hoton komai ya ɓace. Duk wannan tattaunawa da suke yi yana tsaye akan iska suke yin sa, domin hoton fuskarsa kawai ya tura mata. Ai kuwa ko da ya ji irin maganganun da ta faɗa masa, sai take canja hanyar tafiyarsa ya nufi birnin Dirgan. Kasancewar shi ba ƙaramin tantirin matsafi ba ne ba. Cikin daƙiƙu kaɗan ya bayyana a birnin. Yadda abin ya kasance shine a cikin tsakiyar yinin rana, yayin da mutane suke tafiyar da harkokin kasuwancinsu a kowace rumfa kuwa, za ka tarar da dakarun sarauniya Suzaila a tsaye a gabanta suna kallon duk irin cinikin da mai rumfar yake, domin da zarar ya tashi daga kasuwar zai raba ribar tasa ne gida huɗu, ya ɗauki kaso guda, ragowar kashi ukun kuwa ya baiwa dakarun su kai wa uwar gijiyarsu. Idan kuwa har ya kuskure ya gardama, take za su kama shi su tasa ƙeyarsa wajen sarauniya Suzaila. Ita kuma da zarar an kai ka gabanta, take a nan za ta yanke maka hukuncin kisa, domin ko kaɗan ba ta da tausayi. Wannan dalilin ne ya sa gaba ɗaya suke matuƙar shakkarta kuma suke mata biyayyar dole, domin sun san cewa jayayya da ita daidai yake da sayan mutuwa da kuɗinka. Kuma ko kaɗan waɗannan dakaru ba sa karɓar cin hanci ko kuma tauye mata kuɗi, saboda sun san sharrinta da kuma son dukiyarta. Suna cikin wannan hali ba zato ba tsammani, sai take suka dinga ganin ƙasar birnin tana darewa gida biyu, gidaje suna rubtawa cikinta. Nan fa gari ya hautsine da guje-gujen mutane da kuma iface-ifacensu. Wata irin walƙiya da tsawa suka cika birnin gaba ɗayansa. Ana cikin haka kawai sai gani suka yi wasu irin ƙananun ƙwari masu ɗan karen kyau suna fitowa daga cikin ƙarƙashin ƙasa. Ko da mutane suka yi arba da waɗannan ƙwari, sai duk suka manta da tashin hankalin da suke ciki, suka tsaya suna kallon ƙwarin. Yayin da waɗannan ƙwarin suka gama bayyana, sai ƙasa ta haɗe, komai ya koma yadda yake kamar babu wani abu da ya faru. Yayin da mutane suka ga waɗannan ƙananan ƙwari, sai take suka ji sun kamu da tsananin sha'awarsu. Nan fa suka fara rububin kama ƙwarin domin su kai gida su ajiye saboda su ƙawata gidajensu da su. Babu abin da zai baka mamaki face ka ga mutum ya wahala kafin ya kama, amma da zarar ya zo hannunsa sai ka ga dakaru sun je sun sa masa duka har sai sun ƙwace abin da yake hannunsa. Kafin a ɗauki lokaci mai tsawo, tuni mutanen sun kama ƙwarin da yawa a cikin hannayensu, suna rububin tafiya da su su ajiye su. Ai kuwa ana cikin wannan hali ne kawai sai gani suka yi waɗannan ƙananun ƙwari sun fara huda jikunansu, suna shiga ciki suna cinye naman jikinsu, domin yawo suka dinga yi a cikin jikinsu kamar yadda jini yake yawo. Oho, nan fa hankalin mutane ya ƙara ɗugunzuma, suna ihu neman taimako, amma babu damar hakan. Suna cikin wannan tashin hankali ne kwatsam sai suka ga wata irin tsawa da walƙiya ta taso daga sama. A cikin walƙiyar ne suka hangi wani mutum yana saukowa, hannunsa riƙe da wata iriyar sandar tsafi. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa ya cika da ribin gaske. Ba kowa ba ne wannan mutum ba ce Yarima Walisu ne da kansa. A hankali har ya sauka tsakiyar birnin Dirgan a lokacin da mutane suke da haman ihu da neman taimako sakamakon cin naman jikinsu waɗannan ƙwarin suke. Wani abin tausayin ma shine babu wanda yake da ikon taimakawa wani a cikinsu, domin kowa ta kansa yake yi, sai dai ya ga mutum ya fara ƙasa ya ta shure-shure har ya mutu. Ai kuwa ko da bayyana Yarima Walisu, sai take mutane suka fara tahowa gurin da yake domin ya taimaka musu. Abin da ba su sani ba shine duk wannan abu da yake faruwa shine ya haddasa musu shi. Ko da suka kusa zuwa daidai inda yake, sai nan take wani irin baƙin duhu ya sauko ya mamaye birnin yadda hatta tafin hannunka ba za ka iya gani ba. Wannan sandan ta hannunsa ko ta riƙe ta zama wata iriyar sarƙa mai ƙarfin gaske kamar reza. Kawai sai ya fara cizge gawunan mutane da ita. Nan fa birnin gaba ɗaya cika da ihun mutane da iface-ifacensu. Babban abin tashin hankali ma a sannan shine mutane ba sa sanin lokacin da suke cusa kansu cikin halaka. Duk sa'ad da Yarima Walisu ya cilli da sarƙar hannunsa, Sai dai kaga tana fisge kawunan mutane kamar ana sassaɓe a gona. Jini kuwa ya dinga kwarara a ko'ina na cikin birnin, domin hatta kwatocin cikin ƙasar sai da suka rine saboda yawan jinin da yake gudana. Ko da aka ɗauki lokaci ana cikin wannan yanayi, sai gidajen birnin gaba ɗaya suka fara rusowa, suna faɗowa, suna danne mutane. Wasu mutanen ma su suke kai kansu inda za su hallaka ba tare da sun sani ba. Wannan bala'in ba a guri ɗaya ya tsaya ba, har da gaba ɗaya sassan birnin, domin a wannan lokaci Sarauniya Suzaila na zaune a cikin turakarta, ta ajiye abinci a gaban tana ci. Kawai sai ta ji ƙasa ta fara girgiza, burbushin bulo yana zubowa. Ko da ganin wannan al'amari sai nan take ta zaro madubin tsafinta ta shafe shi domin ta ga abin da yake faruwa. Kawai sai gani ta yi madubin tsafin nata ya ƙi ya aiki, ko wata matsa bincike sai nan take bindiga ta tarwatse. Da ganin wannan al'amari sai ta kurara ihu wanda ya ƙara firgita shauran mutanen da suke cikin gidan sarautar. Cikin sauri ta shuri makamanta na yaƙi da kuma gurayenta, ta farfaro da gudun gaske ta fito daga cikin gidan sarautar. Tana gama fitowa daga cikin gidan sarautar ne shi ma gaba ɗayansa ya rubto ƙasa ya ruguje. Aiko da fitowarta sai ya tarar birnin gaba ɗaya ya cika da gawarwakin mutane, ko ina ka duba ba abin da za ka gani face jini na ta kwarara kamar ruwan famfo. Aiko cikin azababben gudu ta nufi can inda take jiyo sautin ihu yana tashi. Wani irin gudu take yi, idan ka ganta sai ka zata akan iska take tafiya. Tafiya kaɗan ta yi kawai ta iso cikin tsakiyar kasuwar garin, kuma ta hango Yarima Walisu yana ta yi wa mutanen ta kisan wulaƙanci. Ko da ganin wannan al'amari sai take ta daka tsalle tashi sama, sannan ta rintsa idanunta ta fara karanto waɗansu irin dalasiman tsafi na musamman masu matuƙar wahalar karantawa. Ai kuwa faruwan hakan ke da wuya sai wasu irin zabga-zabgan kibiyoyin tsafi suka fara fitowa daga cikin ƙarƙashin ƙasa, wasu kuma daga cikin sararin samaniya kamar ana ruwansu. Dukkan waɗannan kibiyoyi suka taho kan Yarima Walisu da gudun gaske domin su shige jikinsa. Cikin matuƙar zafin nama shi ma ya karanta waɗansu dalasiman tsafi irin nasa. Faruwan hakan ke da wuya sai ga wasu irin murtuƙa-murtuƙan garkuwoyi sun bayyana sun kewaye shi. Ai kuwa ko da kibiyoyin suka sauka a jikin garkuwoyin sai take dukkan suka narke tamkar ruwa. A daidai lokacin ne Sarauniya Suzaila ta ƙaraso daidai inda Walisu yake, ta daga takobinta sama cikin azababben ƙarfi ta kai masa sara da nufin ta raba kansa gida biyu. Ko da takobinta ta sauka a jikinsa sai take ta kama da wuta kamar garwashin wuta, sai da zafin wutar ma ya ƙona tafin hannunta, don haka bisa dole ta saki takobin ta faɗi ƙasa. Kafin ta ƙara wani yunƙuri, tuni Yarima Walisu ya nuna ta da ɗan yatsansa. Take wata irin iska mai ƙarfi ta fito daga cikin yatsun hannunsa ta shure ta yi sama da ita kamar takarda, ta dinga wujijjiga ta. Ko da ganin halin da ta shiga sai kawai ta yi mata wani murmushi mai nuna tsantsan mugunta, sannan ya juya mata baya cigaba da zaluncin da yake yi. Tana ji tana gani amma ba ta da ikon yin komai. Nan fa ya canza salon irin kisan da yake musu, ba irin na da ba. Abin kuwa da ya dinga yi shine ɗiban mutane maza da mata, yara da manya, har da dabbobin garin, ya dinga yi wa wata irin kisan tsafi mai ƙarfi, yana ɗaga sama da ita suna ta faman ihu neman taimako, amma da zarar sun yi ƙololuwa a sama sai ga iskar ta tsinka su ta yi masu filla-filla, sai dai kawai ga jini da sassan jiki suna zubowa ƙasa daga sama kamar ana ruwan sama.
Duk da tsananin rashin tausayi irin na Sarauniya Suzaila a wannan rana, sai da ta ji tausayin mutanenta ya yi matuƙar kama ta, kuma ta fara nadamar zaluncin da ta dinga aikatawa a baya, domin yanzu ta tabbatar da cewa mutuwa za ta yi, ba ta isa ta kuɓuta daga sharrin wannan azzalumi ba. Nan fa ta fara tunani a cikin zuciyarta kan labarin wani hatsabibin boka da iyayenta suke bata mai suna Sahibul Uqub, da irin tsananin zaluncinsa, da kuma labarin cewa masana sun tabbatar da cewa zai sake bayyana bayan shekaru 2000. Kafin ta gama yin wannan tunanin da take yi, har ya gama kashe mutanen birnin gaba ɗaya, ba ka jin sautin komai face iskar da take ɗauke da ita. Nan take ya fisgo Sarauniya Suzaila daga sama ya doka ta da ƙasa, sai da ƙura ta tashi sama sakamakon ƙarfin dukan da ya mata. Shatar alamun jikinta suka bayyana a kan ƙasa. Kawai sai ya ƙara ɗago ta sama, fuskarsa a murtuƙe kamar wanda bai taɓa fara'a ba a rayuwarsa. Ya ce, "Ke wace ce a duniyar tsafi da har za ki haɗa ƙarfin sihirinki da nawa? Kuma wanne irin mataki kika taka a fannin sihirin tsafi? Ki sani na haɗu da manyan matsafa da kuma sadaukai waɗanda suka shafe ki a duk fannin da kike taƙama da shi fiye da shekaru 2000 baya. Bayan haka ina so ki sani hatta kakanki suna daga cikin waɗanda suke bauta mini a wancan zamanin saboda ƙarfin ikona. Amma saboda rashin kunya ke ce za ki zo da wannan ɗan guntun tsafinki ki ce za ki tare ni, saboda haka dole ne ke ma ki ɗanɗani zafin mutuwa a kan harshenki.
Ko da gama faɗin hakan, sai take ya hura mata wata iriyar iska a cikin hancinta. Faruwan hakan ke da wuya, sai take jikinta ya fara kumbura, sai da ta kumbura sosai, sannan kuma a hankali naman jikinta ya dinga zagonyewa a ƙasa kamar kitse. A daidai lokacin da Walisu yake yi wa Sarauniya Suzaila bayani, ashe tuni Sarki Aryan ya iso wajen, amma ko da ya ga abin da yake faruwa a wannan birni, sai nan take ya sami guri a wani bayan rusasshen gini ya ɓuya. Ana cikin haka ne kawai ya jiyo sautin motsi a bayansa. A cikin sauri ya waiwaya, kawai sai ya arba da jaruma Malfuza a bayanta ta goyo Gimbiya Walisa a cikin wani irin yanayi mai ban tsoro. Cikin mamaki ya dubi Malfuza cikin alamun zargi ya ce, "Me kika aikata ga Gimbiya Walisa? Ki gaggauta sanar da ni yanzu take." Nan take Malfuza ta kwashe labarin komai ta sanar da shi. Ko da jin haka sai hankalinsa ya matuƙar tashi. Ya dubi Malfuza ya ce, "Lallai akwai buƙatar mu yi saurin yi mata magani, amma ba a wannan gurin ba. Don haka dole ne mu yi ƙundumbala yanzu mu bar filin nan." Ko da gama faɗin hakan sai ya miƙo wa jaruma Malfuza hannu a karon farko ta riƙe. Take ta ji wani irin farin ciki ya kama ta, domin ba ta taɓa tsammanin zuwan wannan ranar ba, har sai da fara'a ta bayyana a kan fuskarta. Daga nan wannan hali ta shiga sai ya ce, "Kin ga yanzu ba lokacin wasa ba ne, ki cire duk wani abu da yake ranki domin za mu yi gudun mutuwa ne." Yana gama faɗin haka sai ya suka rintsa idanuwan suna masu karanta waɗansu dalasaman tsafi, sannan suka fito daga inda suke ɓoye suka falfala da azababben gudu wanda a iya fasalta shi da gudun tauraruwa mai wutsiya. A cikin wannan rufe idon suke zabga wannan gudun ta gaban Yarima Walisu suka gifta a lokacin da ya tsaya yana kallon yadda Sarauniya Suzaila take ragwanyewa. Duk da irin ƙarfin gudun da suke yi, sai da Yarima Walisu ya gansu, don haka sai shi ma ya rabu da Sarauniya Suzaila a gurin ya bi su shi ma cikin azababben gudu domin ya riske su ya kamo su. Lokacin da aka azababben tseren gudu tsakanin su jaruma Malfuza wacce ke goye da Gimbiya Walisa a gadon bayanta da Yarima Walisu, sai suka dinga giftawa ta cikin manya-manyan dazuzzuka masu matuƙar haɗarin gaske. Suna gudun ne kusan kamar gudun iska, domin idan da kana tsaye suka zo giftawa ta gurin da kake, to baka isa ka iya ganin su ba. Duk da cewa idanunsu a rufe suke, bai hana su ƙetare duk abin da suka ci karo da shi a gabansu ba, hatta bishiyoyi, gini da kuma duwatsu da zarar sun zo inda suke sai ga sun ra'a ta cikinsu ba tare da sun tsayar da su ba. Haka ruwa ma komai girmansa da kuma zurfinsa sai dai kaga sun wuce ta kansa. Shi kuwa Yarima Walisu san baya taka ƙasa domin akan iska yake nasa gudun. Amma wani abu da ya bashi mamaki a wannan lokaci shine tsananin ƙarfin gudun da Sarki Aryan suka samu, domin har yanzu ya kasa riskarsu, duk da cewa kuwa suna goye da Gimbiya Walisa a gadon bayansu. Tafiyar mako guda kuwa sai kaga sun shafe ta cikin daƙiƙa guda. Ko da Yarima Walisu ya ga wankin hula yana neman ya kai shi dare, sai kawai ya yi nuni da hannunsa zuwa gare su. Take wasu ƙananan allurai suka yi fitar ɓulgu daga cikin hannun nasa suka yi kansu Sarki Aryan. Kafin alluran su sauka a jikinsu, tuni su ma sun karanta wasu dalasaman tsafin daban suka tofa a kan ƙasa. Ai kuwa take ƙasar gurin ta rage suka rubta cikinta suka ɓace ɓat. Ko da ganin abin da ya faru sai take ya shafi zoben hannunsa da nufin ya bincika inda suka shiga. Bisa mamaki a karon farko na rayuwarsa sai ya ga hoton komai ya ƙi ya bayyana a jikin zoben, sai dai ya maimakon ya yi haske sai baƙi ya yi. Ko daga nan wannan al'amari sai ya taƙarƙare cikin mugun baƙin ciki da ɓacin rai, ya ɗaga kansa sama ya kurara mahaukacin ihu wanda sautinsa ya amsa kuwa a gaba ɗaya dajin har da ma waɗanda ke maƙwabtaka da shi. Bishiyoyi da duwatsu suka dinga yin bindiga suna fashewa da tarwatsewa, dabbobin daji kuwa suka dinga faɗuwa babu gaira babu dalili suna mutuwa. Ba komai janyo hakan ba face ɓacin ran Yarima Walisu. Sai da ya shafe daƙiƙu yana wannan ƙaraji sannan ya shiru ya tsuke bakinsa ga barin ihun. A lokacin da idanunsa suka kaɗa suka yi jajir kamar an gasa ɗan buɗa a wuta. Wani irin tururi ya dinga fita daga ƙofofin gashin jikinsa, ya ce, "Lallai waɗannan yara sun shammace ni, yanzu ne na fahimci cewa tun sanda mahaifina yake raye akwai wani abin da ya ɓoye mini, in ba don haka babu yadda za a yi waɗannan mutane su kauta daga hannuna, kuma na yi kuskure tun farko da ban kashe Gimbiya Walisa ba. Yanzu ya zama dole na tashi na koma can fadata na fara bincike a kansu har na gano inda suke na bi su can na yi musu kisan wulaƙanci irin wanda ba a taɓa yi wa wani irinsa ba." Yana gama faɗin haka take ya girgiza, nan take kuwa ya ɓace ɓat daga gurin gaba ɗaya. Lokacin da Sarki Aryan ƙasa ta tsage suka shige cikinta suka ɓace.
Ba su bayyana a ko'ina ba sai a cikin wani ƙoƙon dutse mai tsananin duhun gaske, domin hatta ɗan yatsanka ba za ka iya gani ba a ciki. Ko da bayyanarsu a ciki, sai duk duhun cikin ƙoƙon ya ɓace, haske ya mamaye ƙoƙon. Shi dai wannan ƙoƙo da suka bayyana a cikinsa ƙogo ne mai matuƙar tarihin shekaru, domin masana da masu bincike sun tabbatar da cewa ya fi shekaru 3000 a wannan zamanin. Ƙogon shi ne majalisar tattaunawar duk matsafan duniya domin samun mafita akan abin da ya shige musu duhu. Duk waɗanda suka zauna a cikin ƙoƙon babu wanda ya isa daga waje ya ji sirrin da suke tattaunawa a kansa ko kuma ya shigo cikinsa, sai dai idan sun yarje masa hakan. Daga baya ne Boka Shurul Aiman, wato mahaifin Boka Sahibul Uqub, ya gaje wannan ƙoƙon tsafin yake ayyukansa na sirri a cikinsa. Bayan ya yi tunanin cewa nan gaba Sahibul Uqub zai iya tasowa har ma ya nemi hanyar da zai fi shi ƙarfin sihiri, sai take sihirce ƙoƙon tsafin ta yadda ko da bayan ransa bai isa ya shiga cikin ƙoƙon ba. Ba daɗe da yin haka ba shine Sahibul Uqub ya kashe mahaifinsa don ya mallaki sirrikan tsafinsa. Duk sai da ya mallaka, abu ɗaya ne bai mallaka ba, wannan abin kuwa ba komai ba ne face wannan ƙoƙon sirri. Lokacin da Sarki Aryan suka bayyana tsilim a cikin wannan ƙoƙon sirri, kai tsaye sai suka wuce da Gimbiya Walisa kan wani ɗan ƙaramin gado na katako suka kwantar da ita a kansa. Cikin sauri Aryan ya dubi Marfuza ya ce, "Menene ya faru da Gimbiya Walisa?" Nan take Marfuza ta ƙara kwashe labarin komai ta faɗa masa ba tare da ta ɓoye masa komai ba, tun daga sanda dakaru suka kamo Gimbiya Walisa suka kai ta kurkuku har zuwa lokacin da Yarima Walisu ya bayyana, har da sanda ta je ta ɗauko Gimbiya Walisa daga cikin kurkukun. Daga ƙarshe ta sanar da shi cewa ta yi mamakin yadda ta je ta tarar da Gimbiya Walisa a farke alhalin an sanya mata cutar dogon bacci. Ko da jin wannan labari, Sarki Aryan ya girgiza kansa ya ce, "Ai kuwa yanzu take za mu yi mata magani a cikin ƙoƙon dutsen nan domin ta dawo cikin hayyacinta, kuma ina tabbacin cewa babu wanda ya farkar da ita daga wannan cutar baccin face Yarima Walisu, domin shi ne kaɗai zai iya karya sihirin tsafin 'yar uwarki Sarauniya Suzaila." Cikin mamaki Malfuza ta dube shi ta ce, "Ta yaya ka san wannan sirri alhalin baka gani da idanunka ba? Bayan haka ta wacce hanya kake ganin za ka iya yi mata magani idan har ta tabbata Yarima Walisu ne ya saka mata wannan cutar ta ƙamewar jijiyoyin jiki?" Da jin wannan tambayoyi sai ya gyaɗa kansa ya ce, "Tabbas haka ne. Bana da sihirin Yarima Walisu, amma ina so ki sani wannan ba aikinsa ba ne, aikin 'yar uwarki ne. Shi nasa aikin kawai shine farkar da ita daga dogon baccin da aka saka mata don ta ga yadda zai bazar da birninku gaba ɗaya. Shi tun farko dama baya da burin hallaka ta, don haka ne ma ya ƙyale ta tun a karonsu da farko da ita. Dangane da tambayar ki ta farko kuwa, yanzu zan nuna miki amsarta ta zahiri akan idonki." Yana gama faɗin hakan sai ya sa hannuwansa ya tashi Gimbiya Walisa zaune da kwanciyar take, duk da cewa idanunta a buɗe suke, amma ko kaɗan ba za ta iya yin magana ba saboda ƙarfin gubar da take jikinta. Sannan ya karanta wasu ɗan lasaman tsafi guda uku ya tofa a cikin ƙwayar idanunta. Nan take wani haske ya fito daga cikin idanun nata ya daki bangon ƙoƙon, sai ga hoton komai ya bayyana a jikin ƙoƙon tun daga sanda Yarima Walisu ya bayyana a kanta har da irin tattaunawar da suka yi da ita, sannan kuma hoton komai ya ɓace, shi ma hasken ya ɗauke. Sarki Aryan ya juyo ya fuskanci Jaruma Malfuza ya ce, "Yanzu dai kin gani da idanunki kuma kin tabbata Yarima Walisu ba shi ba ne ya sanya mata wannan cutar ba. Game da tambayar ki ta biyu kuwa shine hanya ɗaya za mu bi mu karya wannan sihirin da yake jikinta. Hanyar kuwa ita ce dole mu ba da jinin jikinmu mu zuba shi a cikin kwalba, sannan mu ɗora wannan garin maganin a ciki mu ba ta sha." Kafin ya gama bayanin da yake mata, tuni ta sa wata 'yar ƙaramar wuƙa ta yanki hannunta da ita, sannan ta zaro kwalba a cikin jakarta ta zuba jinin a ciki. Da ganin haka sai shi ma Sarki Aryan ya sa wuƙar ya yanki nasa hannun, shi ma ya zuba jinin a cikin kwalbar da ta zuba nata jinin, ya ce da ita, "Gaskiya na yi mamakin yadda kika kasance mai sauƙin kai saɓanin 'yar uwarki, tunda har kika sake aminta da ni duk da cewa na yi yunƙurin hallaka ki a baya. Ina mai neman afuwarki akan wannan kuskuren da na aikata." Ko da jin haka sai take fuskarta ta faɗi da wani murmushi ta ce, "Menene zai hana ni yadda da wanda na kasance ina matuƙar ƙaunarsa fiye da rayuwata? Ka sani cewa ko da yau ɗin nan na mutu, to zan mutu cikin farin cikin ganin jini na da naka sun haɗu a guri ɗaya." Da jin abin da ta faɗa sai Sarki Aryan ya yi shiru bai sake ba ta amsa ba. Kawai sai ya buɗe tafin hannunsa ya wasu siddabaru. Faruwan hakan ke da wuya sai ga wani ƙullin garin magani ya bayyana a tafin hannunsa. Cikin sauri ya kwance maganin ya ɗura shi a cikin kwalbar jinin nasu, sannan suka buɗe bakin Gimbiya Walisa suka ɗura mata shi. Ai kuwa bata gama shan maganin ba sai gashi ta fara yin aman dafin da ya shiga cikinta.
Har da ma na harbin da kunama ta yi mata a yayin fafatawarsu. Sannu a hankali sai gashi ta fara motsa jikinta. Daga can kuma sai ga ta ta miƙe zaune sosai, ta zauna da ƙafafunta. Kawai sai ta jiyo ta kalli Sarki Aryan da Jaruma ta ce, "Ina miƙa godiyata a gare ku bisa ceton rayuwata da kuka yi." Carab sai Marfuza ta tare bakinta ta ce, "Ni ba na buƙatar ki gode mini, domin tun farko ni ce ya kamata na gode miki tun da ke ce kika fara ceton rayuwata lokacin da nake gangaren mutuwa." Da jin haka sai Walisa ta ce, "Duk da haka dole ne na baki haƙuri bisa abin da ya sami birninku, domin duk ni ce silar haka, in ba don na sauka a cikinsa ba da haka bata faru ba, kuma ina miƙa ta'aziyyata a gare ki bisa ga rashin 'yar uwarki da kika yi." Ko da jin haka sai ƙwayar idanunta suka ciko da ƙwalla ta ce, "Duk abin da ya faru ba kya da laifin komai, 'yar uwata ce ta janyo, domin su ne suka ɗauko ki da kansu a lokacin ba kya cikin hankalinki. Yanzu dai zama bai kama mu ba, dole ne mu ci gaba da bibiyar ɗan uwana don ganin inda ya nufa kuma mu hana shi aiwatar da shirinsa na gaba." Da jin haka sai mamaki ya kama Marfuza ta ce da ita, "Shin dama wannan azzalumin mutumin ɗan uwanki ne kuma kuna dangantaka da shi?" Walisu ta ce, "Ƙwarai kuwa, maganar ki haka take, sai dai shi ɗan uwana Yarima Walisu mutumin kirki ne kuma tare aka haife ni da shi, kuma tare muka karɓi horon yaƙi. Sai dai kuma duk wannan abin da yake faruwa shi ma ba da saninsa yake ba." Take ta kwashe labarin komai ta faɗa mata. Sarki Aryan ya dubi Gimbiya Walisa ya ce, "Ya ke wannan jaruma, a kan me za ki ce mu fita daga cikin wannan kogon nan bayan kin san cewa yanzu haka ɗan uwanki yana nan yana neman mu, kuma nan gurin da muke shine guri mafi sirri da za mu zauna a cikinsa kuma mu tsira daga sharrinsa?" Da jin haka sai take Walisa ta yi murmushi ta ce, "Ai kuwa ni dole na na fita daga cikin wannan kogon tun da har na riga na sami lafiya, domin yanzu ba wasan ɓuya na fito ba. Idan har na zauna a nan ba zan taɓa cikawa mahaifina burinsa ba." Tana gama faɗar haka sai kawai ta rintse idanunta tare da buɗe tafin hannunta ta karanta waɗansu lasiman tsafi masu matuƙar wahalar karantawa. Nan take sai ga duk makaman yaƙinta sun bayyana akan tafin hannun nata. Ko da ganin haka sai Sarki Aryan ya dube ta ya ce, "Ai shikenan, mu ma a shirye muke da mu yi karo da kowanne irin ƙalubale, ko da kuwa za mu iya rasa rayuwarmu." Ko da gama faɗin hakan sai duk suka haɗa hannuwansu guri ɗaya a tare suka karanta talasaman tsafinsu. Take sai wata iriyar guguwa mai ƙarfi ta taso ta ɗebe su gaba ɗaya ta yi sama da su. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Hatsabiban Sadaukai, ci gaban littafin Zubar da Jini na Habibullah Muhammad Kabara, wanda kuke saurara daga bakin ni Shiraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Sannan a je tashar mu ta Zikira TV, ita ma a yi mata subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa. Kada ku manta na ce muku a muna karanta shahararren littafin nan na wajen rubuta mai suna Namijin Gaske da kuma Hikayar Aladini Mai Fitilar Sihiri. Duka za ku same su a cikin channel ɗin Bikira TV. Mun ba ku lafiya.